Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A ci gaba da kawo muku maganganun malamai da masana da 'yan siyasa har ma da wasunsu game da cece kuce da ya yawa akan maganganun shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani na ɗora zargi kacokam akan gwamnatin Najeriya na cewa tana mata zagon ƙasa ta hanyar haɗa kai da Faransa domin samar da sojojin Faransa da sansanin Faransa ɗin a cikin ƙasar. Wanda hakan ya janyo ƙaryatawa a wani ɓangaren, haka zalika kokonto daga wani ɓangaren, gami da gaskatawa kai tsaye daga wani ɓangaren. To a ƙarshe dai an fito da wani sauti wanda aka ce shugaban ƙasar Faransa ne Emmanuel Macron yake ikirarin cewa suna da alaƙar soji da Najeriya, ma'ana dai akwai sojojin Faransa waɗanda suke a Najeriya domin yin alaƙar tsaro. Abin dai da Janar Abdulrahman Tchiani ya faɗa shine abin da Emmanuel Macron ya faɗi a cikin wancan bidiyon, wanda hakan yake gaskata maganarsa yake kuma ƙaryata waɗanda suke rushe abin da ya ambata. A cikin wannan shiri za mu gabatar muku da jawabin Alkali Abubakar Salihu Zaria, wanda ya tabbatar da cewa shi ma ya ji maganar Macron ɗin da kunnensa da sanyin safiya. Kamar da za ku ji maganar yayin da wani daga cikin al'ummar Nijar ya sanya sautin tare da yin sharhi akan maganar ta Emmanuel Macron. Haka zalika bayan shi za mu gabatar muku da tsokacin wasu daga cikin al'ummar Nijar akai. Da ƙarshe za mu take muku da bidiyon wani basarake daga cikin sarakunan gargajiya na Jamhuriyar Nijar wanda ya aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga Bola Ahmed Tinubu tare da nuna takaicinsa game da yadda wasu 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya suke neman ɗaurewa ƙarya gindi, suke ƙoƙarin rushe wanda ya zo ya gaya musu gaskiya domin cetar su daga bakircin da ake shirin ƙulla musu. Daga cikin zaratan malaman addinin Musulunci na Najeriya masu kishin al'umma, masu kishin addini, waɗanda suka ziyarci Jamhuriyar Nijar domin sadar da zumunci game da ƙara ƙarfafar alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu, 'yan arewacin Najeriya da al'ummar Nijar, tare da nuna goyon bayansu game da haɗin gwiwa domin samar da tsaro a Najeriya ta hanyar ƙin jinin dukkan wani tsari wanda gwamnati za ta zo da shi ta Najeriya wanda zai bayi ga haddasa yaƙi tsakanin 'yan arewacin Najeriya da Nijar da sunan sansani ko kuma da sunan alaƙar soji tsakanin Faransa da Barista Isa Rijiyar Zaki, Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria, Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa da sauransu duka sun halarci jamhuriyar Nijar, suna can ana gabatar da wa'azuzzuka da zumunci waɗanda suke ci gaba da haifar da ɗa mai ido, suke ci gaba da farantawa al'ummar musulmai rai.
Najeriya.
Cikin jerin malaman da suka yi tsokaci game da wato wannan takaitaccen bidiyo na Emmanuel Macron akwai Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria hafizahullah. Bari mu fara da bidiyon sa sannan mu biyo muku baya da sauran bidiyoyin.
Wasa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya faɗi illar Faransa nan yau cikin yardar Allah kafin mu yi sallar magariba ne ko isha'i sai ga shugaban Faransa da kansa ya gazgata Tchiani da kanshi, ni na jimma kunne na. Saboda haka Tchiani Allah ya tsare shi, Nijar Allah ya tsare ku, mu kuma Najeriya Allah ya kare mu, domin mu mun fada hannun 'yan sari wallahi, sai dai Allah ya cece mu. Yanzu mu ne abin tausayi. Shugaban Faransa ya ce suna da sansani a Benin, kuma a Najeriya suna tattaunawa da shugabannin Najeriya. Maganar Tchiani ta fito ko bata fito ba? To kun ga 'yan Najeriya masu katsalandan, masu surutun bala'i, kun ji kunya. Allah ya kunyata ku. 'Yan uwanmu da kuke nema sai kun haddasa mana fitina da gaba da ƙiyayya. Allah ba zai ba ku nasara ba in Allah ya yarda. Su ma kuma munafukan da ke nan Nijar waɗanda suke mulmula ashar da fatan alkabayi a Najeriya, su ma Allah ya da Allah ba zai ba su nasara ba.
À commencer avec les notions que j'explicitais tout à l'heure, avec ce que je commençais à dire sur la question de défense, il doit être radical sur la possibilité d'une prospérité européenne et française, sans naïveté, et c'est d'ailleurs le seul moyen d'être respecté par les Américains, les Chinois et les grands émergents. Aussi longtemps que nous leur tiendrons un discours qui est le contraire de ce qu'ils font pour eux et chez eux, nous serons vus comme les grands naïfs de l'histoire. Et donc au fond des gens qui sont déjà en train de disparaître. Ils savent qu'on est déjà en train de vieillir, que nous ne produisons moins qu'eux l'énergie, que nous l'achetons plus cher. Et là, ils sont en train de se dire, et en plus de ça, ils sont gentils. C'est pas un métier d'être gentil. Nous avons proposé aux chefs d'État africains de réorganiser notre présence. Comme on est très poli, On leur a laissé la primauté de l'annonce. Mais vous ne trompez pas. C'est nous qui l'avons. Et parfois, il a fallu y pousser. Mais pas parce qu'on est poli, correct et qu'on se réorganise nous-mêmes qu'il faudrait que ce soit retourné contre nous en disant ils sont chassés d'Afrique. Je peux vous dire que dans bien de ces pays, on ne voulait pas enlever l'armée française ou même la réorganiser. Mais on l'a assumé ensemble. C'est ça le partenariat. Et donc oui, nous sommes en train d'ouvrir un partenariat de sécurité et de défense nouveau, où on aura des bases stratégiques. Djibouti en fait partie, c'est pourquoi elle est d'une toute autre nature. Je l'évoquais devant nos militaires, elle sera pérenne, stable, parce qu'elle est régionale. Et on va demander à nos partenaires de savoir exprimer leurs besoins en termes de défense. Mais on va faire plus de formation, plus d'équipements, plus de renseignements, plus de contrats aussi dans la durée de défense. On va qualifier la menace avec eux. Et on va aussi inventer une nouvelle relation, comme on l'a fait ces dernières années avec le Bénin, relation inédite, comme on va le faire avec le Nigeria, où on a commencé un dialogue stratégique qui n'existait pas jusqu'alors, ce qui était une aberration.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ce, landi kenan. 7 ga wata na 7 Rajab, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na 1 Janvier, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Masha Allah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ‘yan Nijar da ‘yan Najeriya, Larabawa suna cewa alhaqqu ma shahida bihil adu, gaskiya ita ce wato abin da maƙi ya bayyanar. ‘Yan Najeriya suna tambaya sun ce Tinubu ya zo ya yi musu bayani wace alaƙa ce ya ƙulla tsakanin shi da Faransa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya tabbatar ma duniya cewa Bola Tinubu ya karɓo kuɗi da ya jibge turawan mulkin mallaka Faransawa a arewacin Najeriya domin a halaka arewacin Najeriya da Nijar. Yau suka yi fab sun ka tumayo ma mutane munafukan malamai baya an ci a ta a bincike ba su yi bincike ba, sun kai ta magunguna suna haushi. Yau sai gashi Allah ya buɗe bakin Macron da kanshi ya tabbatar da cewa sun ƙulla alaƙa tsakaninsu da Najeriya ta soji yanzu haka. To yanzu mi za a cewa? Wayanda ke buƙata su san wace alaƙa ce Tinubu ya ƙulla da Faransa, to ga ta ita ce alaƙa. In baka jin Turanci na Faransa, ka ba wanda ke ji ya faɗa ma abin da an ka ci. Gashi nan dai shugaban Faransa na ya faɗi wannan magana. Amma wannan bawa Allah aka yo mishi ca saboda soyayyen da yake yi ga al'ummar ƙasar Nijar da soyayyen da yake yi ga mutanen arewacin Najeriya. Irin bala'in da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya hanga arewacin Najeriya yake ciki, ga na Lakurawa, ga na su Bello Turji, ga na 'yan kidnapping, ga na kaza, ga na kaza. Sa'annan kuma a ce har yanzu ga turawan Faransa kuma a cikin arewacin Najeriya, ya ce mutane a tai a bincike. Maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Musulunci waɗanda ba su son gaskiya suka yo wab. Don me za shi cewa haka nan? Abin da ya yi hora ya yi masa, abin da ya yi kaza ya yi kaza. Yau sai gashi Tinubu shi abin nan Macron shi da kanshi ya bayyanar da bayani. Yanzu ina Tinubu shike? Yanzu dole shi to shi kare kan shi ya ce Macron ƙarya yake yi, ko kuma Nuhu Ribadu ko ba ya ce ƙarya na aka ba su da wata alaƙa ta soji tsakaninsu da Faransa ba. To Ribadu gashi Allah ya ƙaryatar da kai, Allah ya kumyatar da kai tun baka tai gaba ga Allah ba. Allah ya tona maka asiri, ya nuna maƙaryaci kake, tare da kai ne aka haɗa domin a cuci arewacin Najeriya. Ga dai maganar Macron nan kowa ya ji da kunnen shi. Yanzu cikin mutum biyu dai sai ɗaya ya yi ƙarya. Ni dai ban ga abin da zai sai ya Macron ya tar da 'yan jarida ya ga magana ba. Kenan ko kai ka kasance maƙaryaci ko shi Macron ya kasance maƙaryaci.
Saboda haka Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, Allah ka ci gaba da bayyanar da gaskiya. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Allah, dukkan wanda ke ɓoye gaskiyar wannan al'amari, Allah ka tona masa asiri. Ya Allah, dukkan wanda ke ɓoye gaskiyar al'amarin da ke faruwa a arewacin Najeriya, Allah ka tona masa asiri. Ya Allah, dukkan wanda aka haɗa kai da shi domin a cuci arewacin Najeriya da Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka maishe shi asfala safilina a cikin al'umma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo domin ɓoye gaskiyar wannan al'amari da ke afkuwa a arewacin Najeriya zakuwa Nijar. Allah ka tsare mu na shugabanninmu, Allah ka tsare mu na ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makirci wa'annan munafukai azzalumai. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maganar General Tchiani ta ƙi ta ƙare. Macron da kanshi ya hito yau, yau 6 ga watan Janvier, a wani taro da yake yi da ambasadorin Afirka a ƙasar Faransa, ya tabbatar da maganar General Tchiani. Ya ƙaryata kuma shugabannin Nigeria da Benin da Chad da Senegal da Cote d'Ivoire da suka hito suka ce mana wai sun kori sojawan France daga ƙasashensu. Macron ya ce musu ba haka ba ne, za su sake tsari ne. Kai, Macron shege ne. Ya ce kawai za su sake tsari ne da yanayin tahiyansu na harkan tsaron ƙasa kuma na harkan cooperation da su da ƙasashen nan. Ya ce ba zai taɓa yiwa ba wai France ta bar su. Sannan ya ƙara tabbatar da cewa cooperation da suke yi da Benin da Nigeria. Har ma ƙara cewa ai Faransa ba dole ba ne ta riƙa yanzu mu'amala da ƙasashen francophone, dole ta riƙa aiki da su Nigeria da su Kenya. Ta Macron da kanshi ya tabbata maganan General Tchiani. General Tchiani, muna ma godiya. Baba Tchiani, mun gode. Mun gode ma Baba Tchiani. Wallahi 'yan Afirka mu waye. Mu waye. Macron ya ce ba za su bar wa'innan ƙasashen ba. Za su sake tsari ne. Wannan sake tsarin zai kawo ma ƙasashen mu yaƙi yake so. Har ya nemi ya zage mu mu ƙasashen Afirka. Ya ce Afirkawa ba su da godiya. Ba dan sojawan Faransa ba, in ji Macron, da ƙasashen Afirka, ya ce, wanda mun zo muna ta girman kan nan, wai yau babu su. Macron ya manta cewa ba dan Afirkawa ba, da yau a cikin ƙasar Faransa yaren Germany ake yi. Ya manta da cewa ba dan Afirkawa ba, da Faransa nan gaba ɗayanta tana ƙarƙashin Germany. Ya manta da cewa dubunnai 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 na kakanninmu ne suka mutu a neman samun ma Faransa incin kanta. Ya gaya mana sojin Faransa dukkan suka mutu don kare Afirka a garin shi, tunda ba kare Afirka suke ba, kare zinariya suke wanda Faransa take sata tana kai musu. Zan mu ƙara yi muku dogon bayani bisa wannan hidabin na Macron. A taƙaice dai yanzu wannan sai kun ji mu daga sauran. Allah samu dace.
Nijar ce ta hidamuwarsu, ta hidamuwar Faransa, Nijar ce ta hidamuwar ƙasashen Turai, kuma Nijar ce ta hidamuwar sauran ƙasashe wanda masu wani hankalin son su yi unhwani, su ci gaba da unhwani da mu a matsayin mu na ƙasashen ƙasar Afirka. Don mi Nijar, kamar yanzu Faransa da ta haukace ta gidime bisa ga Nijar, saboda Nijar ce take wata babbar cibiya wadda sai wani lokaci, a yanzu ni ma ba zan hudi ba, sai wani lokaci ne mutane za su gane menene matsayin Nijar zuwa ga tahiyar da ke da kwai da ta shahi nahiyar Afirka gaba ɗaya. Yanzu shi Allah da ikon shi da ya kaddari ya yi wannan aikin da ya yi na ranar 26, ya kwatanta abin da ya sa sun ka ɗauki matakai na su yi abin da suka yi, kuma aka iske al'umma dama tana da kamar kumburi, tana neman yadda za ta yi ta samu lahiya. Sai Allah da ikon shi ya kawo wannan decision da su suka ɗauka, suka ce wanga ikon da ake na zalunci, na ha'inci, na yaudara, na cuta, na makirci, za su dakatar da shi, cewa da jagoranci na shugaba Bazoum Muhammad da aka tsaida shi akan aikin shi. Yanzu da aka yi haka nan, sai ƙasar Faransa da take da halaka da shi da sauran mutane ire-iren shi sai suka tadda zabuba, suka ce ai uwa uba kawai Nijar babu wani zancen wata-wata, kawai sai dai a kawo hari ma, a kawo muna hari yadda za a zo a ƙwace shi, a dakatar da a kore su su zawa, kuma duk wanda ya ce bai yarda ma a san dubarar da za a yi a kan shi. To kaga wannan abin shi yasa a hankali sai aka ci gaba da bibiya sannu sannu ana nema a gane me ake ciki. Kenan wannan tsari da shi shugaba Tchiani ya yi yana bisa kuma aƙidar shi na cewa a matsayin shi na soja baya fata a ga an kai inda za a samu inda za a kashe-kashe ko mace-mace ne da za a jimma mutane da yawa. Dan shi in ka gani dubarun da suka yi bai ma saba juyin mulkin da aka yi ya kawo wani kashe-kashe ko mutum guda ba a kashe ba. Kuma koko da aka yi a gaba ma neman ne aka yi ai ga kai. Yanzu duk lokacin da ya samu labari kamar irin wanda ya samu nan ya kuɗi tun ba wanga lokaci ba, ya sa masu wannan mugun niyya ai sun san kenan ana biye da su, sun san kuma ana da labarin su, sun san kuma an san abin da suke niyya yi. To kaga lokacin da an ka tona maka asiri cikin baka fara aiwata ba kenan ka gani sai ka kayi da kuraje. Shi yasa ka gani sauran mutanen da aka kama ganganun su da sunayen su ai yanzu kokowa suka su nuna ai ba gaskiya ba ne, suna cewa zargi ne ake musu, ba gaskiya ba ne, amma ai sun kasa kawo hujjoji na gari wanda ga nuna cewa ba gaskiya ba ne ba abin da aka yi.
Ga waye duniya in ka san ko wane ne sai ka san da wa kake faɗa.
Gaskiya.
Kuma kanku yanzu a ce jaki ya kada mutum, to dauran ka ɓace ɗaukar za ka yi ka kada shi.
Ba zai yiwu ba.
Kai ma ka zan in jaki ya cije ka, ka cije shi, kai ka zama wani irin mutum.
Jaki kai ma.
To mi Shek Jafar ya faɗi, Allah ji ƙarshen rahama, babban malami ne Najeriya. Kanu ya kashe shi, sa an ka a kashe shi saboda huɗu ba yayi, ya ce gwamnan Lagos wanda a Tururu ya ce ko kashe shi ya shahadi ga lokacin.
Gaskiya ne.
Saboda ya ce ba ɗa ba ne, ya zama Amerika, ya yi taksi Amerika, ya yi bartiya iri-iri Turai, babu balshe na duniya, iskanci da lalata ta duniya wanda bai yi ba. Ya zo ya kulla da ɗan daba Lagos, kowa sa wannan tarihi.
Haka.
Yan ƙungiya tashi ta daba, in baka tare da shi ba sa abin da ke faruwa ba. Amma Shakka Jafar wa'azin shi rana wanda ya ce wanda duk ya kashe Tinubu ga lokacin yana gwamnan Lagos, ya ce kawai ya san da Allah ya bashi aljanna saboda ya kashe babban kahiri cikin duniya, ya kashe babban malalaci cikin duniya.
Haka.
Wa'azin na nan Shakka Jafar ya faɗe shi, kuma bayan lokaci Shakka Jafar Allah ya bai cikawa kuma hannu ya kashe shi.
Haka.
Yana tsakan ba da sallah.
Haka.
Muna nan menene za mu haɗi ga yanzu wanda 'yan Najeriya waɗanga da nake gaya ma nace ma don kaga shaki ya shure ka, in ka shure shi kan rama ka zam
Jaki kai.
To don ni malamai da sun ci arziki na Nijar, waye san su ma Najeriya nan mun ka karrama su, mun ka mutunta su, har aka kai sun kai gaisuwar shugaban kasa, wai su za su zakwa su je riga don sun zama 'yan shan miya.
La haula wala quwwata illa billah, duniya ta tashi.
Amma ni ban ganin laifin kowa, laifin 'yan Nijar nake gani, saboda mun gada kirki. Kirkin namu da yawa shine mai marigayi shugaban kasa bare ya ce turobo turoko.
Wannan haka take.
Mu 'yan Nijar kashi 80 ba mu san ciwon kan ba, ba mu san me muke so ba. In malamanmu ne mu rena malamanmu, mu so malaman wayansu. Yanzu ga su suna mana walakanci, ba a ganin kima sarakunan mu, amma ana ganin kima sarakunan wata ƙasa, ba a ganin kima ma'aikatan mu. Yau in motar ka ta ɓace sai a ce sai ka kai ta Sokoto ka gyara. Don mi mun kanika mu ba su gyarawa? Don mi gonan mu muna jira sai mun siyo tomati daga Sokoto? Don mi zai kasancewa ana zakko ana zancen yaren Hausa, kalmar Hausa? Dan Nijar ne ya yi tsaye ya ce dole dole sai an kawo Hausa, sai an kawo Islamic study, karatun musulunci a cikin jami'o'i a 82. Professor Hambali su sun kai shi a 82 University in Lagos, sun ka dodon ga 1991 sun ka kawo nan Sokoto, suka ce sai an karanci musulunci cikin jami'o'in Najeriya. Yan Nijar ne ma su suka kawo, suka ce sai an karantar da yaren Hausa cikin jami'o'in Najeriya. Yau zai kasancewa arewa Mutane suna mancewa da alaƙa ta arziki da ta haɗa mu, da alaƙa ta al'adu da ta haɗa mu, da al'ada ta zumunci ta haɗa mu. To mu al'adun Nijar, abinda ake so shi shugaban ƙasa ke so shi kwatanta da mutane shine ku gane mutum biyu, wa da ƙani, sun samu saɓani, ƙoƙari aka a shirya su. Kai wa baka da gaskiya, yarda ban da gaskiya, ka ce to ban sakewa. Shi ne ake so gare ka ba. Kai na kuskure.
Wani haka ne.
Ba ni sakewa. Tun da ni an ka koya mun tarbiyyar da aka koya muna, wace tarbiyya ce? Tsohin shugabanni, tsohin sarakuna, tsohin masu kuɗi na namu da na Nijar da na Najeriya, menene suka ba mu tarbiyya?
A
Tarbiyyar da sun ka ba mu, sun ka ce gan mu yarda wani ya raba mu. To yanzu wani ya shiga, kuma Nigeria ta yarda wani ya shiga tsakaninmu da ita.
Ita ce kuma Faransa.
A ce wai babu tashi hankali, ku ta Gingu, matsayina da basarake na ƙasar Gingu, ku ce ku gani in suka ka hari cikin Nijar ko masu kai da gudu su koma cikin Najeriya. Sun hoshe fafalani sau biyu. Turan da shugaban ƙasa ya yi magana, ka ɗauka daga Malanville Gaya har zuwa Difa, ai kaga an yi shuru.
Sun yi shiru.
Saboda an bayyana yanzu ana nan ana kwankwanto kwankwanto, amma duk ba su a matsala ba. Matsala na nan tana cikin gida, tana nan cikin gida tsakaninmu. In kana neman manyan munafukai waɗanda suna ganin ci gaban ƙasa, su zo suna zakwa suna mutane lalata, ana ba su kuɗi suna zakkuwa.
Wanda ba san ciwon ƙasa.
Menene kuɗi?
Da tafi ƙasa.
Menene kuɗi? Za mu mutu mu bar su, mu bar mu ɗiyan mu tarihi, mu bar su hannu mu cikin lalata. Yau ƙasar da a ce wai ka damana ta yi kyau, abinci an same shi, wai a ce buhun haci ga yau yau akwai inda ake saida shi ka 30, ai ban gode ma Allah ba. Saboda turawa sun ba da kuɗaɗe, an ba mu na hukan 'yan kasuwa sun saya hacin na duka cikin kasuwa. Talaka da kuɗin shi na neman haci babu. Azumi in ya zo, in ba a riga kan ba tun yanzu, azumi zai zo, buhun haci zai kai shi ka 40. Waɗanne mutane ne ke kasuwanci Nijar? Waɗanne irin shugabanni ne gare mu, sarakunan gargajiya? Kuna kallo, ku ya kamata ku ɗauki mataki saboda talakawan nan Allah ya ce za mu tashi gaba gare shi. Duk wanda bai yi adalci ba, in dai shugaba ne, ya tashi daga mai mulki, babu shugaban ƙasa, minista ne, DG ne, sarki ne, mai shiya ne, alkali ne, juji ne, Allah ya ce in dai baka adalci cikin lokacin da na baka, to rattashin kiyama, wurin gudun kiyama, kai zaka tashi cikin sarka. Shugaban kasa mai doshi ya huɗu wannan magana, ya ce to mu kyautata mu kanmu.
Haka ne.
Malamai, ku kyautata niyyarku, saboda ba zakkuwa ba a zo ana cewa declaration, ina malami, ina declaration. Malami abun da aka san shi ya kyautata niyyar shi tsakanin shi da shi da Allah, shi ce Allah ka tsare mu ƙasar mu, saboda ba mu da ita ko ina in ba ita ba, cikin ta muke rayuwa. Shi aka tambayi malami, saboda malami in baka huɗu gaskiya ba, abun da aka tambaye ka, ka huɗu kat abin da littafi ya ce, ni Allah ya ce, shi aka tambaye ka ka faɗi. In ka faɗe shi kuma ka yi addu'a, Allah ya sa ƙasar mu kwanci hankali ba tare da an roƙe ka ba.
Haka ne. Muna godiya.
Ba tare da an roƙe ka ba za ka roƙe Allah gari na zauke. To duk matsalar da muke samu cikin Nijar ita ce muna huci.
Haka. Wani haka take.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.